Assalamu alaikum masu dakon, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin karatun wannan littafi da muke kawo muku na Alaƙa, wanda Jidda Muhammad ta rubuta kuma muke karanto muku ta nan Fa'ida ta Kowa. To kamar yadda muka ce za mu tashi a nan gaba, to yau za mu fara karanto muku inda a haka 'yan uwa da abokan arziki suka dinga bin mota-mota suna zuwa duba mama, kuma alhamdulillah, domin kuwa yanzu tana samun lafiya. Momi ma ba ta Bauchi, ba ta Abuja, kullum tana hanya domin zuwa ganin 'yar uwarta. Bashir yaron mama na farko lokacin karatu yake, shi ya sa ɗakin mama daga Salma sai Baffa suke kula da 'yan uwansu. Baba ma yana iya bakin ƙoƙarin shi don ganin yaran ba su yi kuka ba, kuma babu ƙarya surukan mama mutanen kirki ne, domin kuwa sun haifu. A wannan lokacin Anti Sadiya 'yar Momi ta fari ta samu mijin aure, za a yi biki wata 3 masu zuwa. Tunda aka saka rana Momi ke ta addu'a Allah ya ba wa mama lafiya, domin ita ce uwar amarya. Duk wani abu mama ce ke a kan gaba. Cikin hukuncin Allah mama tana ta samun lafiya, domin yanzu tana gane kowa kuma tana magana. Wani zuwa da baba ya yi ya ji daɗi don ganin yadda jikinta ya yi kyau, don haka sai Baba Hakimi ya ce nan da sati 2 masu zuwa insha Allah, har dai in dai lafiya ta ɗore, mama za ta dawo ɗakinta. Haka baba ya dawo sai farin ciki yake. Wani zuwa da Momi ta tashi yi, dama an yi hutun makaranta, sai ta taho da su Mimi da 'yan biyu, ba su wuce Bauchi ba sai da ta tsaya ta ɗauki yaran mama duka sannan suka wuce. Sun ji daɗin zuwan kuwa, domin mama da kanta ta tarbe su, domin ta ji daɗin garin ganin yaran nata, su ma kuma sun ji daɗin ganin mahaifiyar tasu. Don haka satinsu ɗaya suka zuga duk suka tarkato har da mama suka yiwo Kaduna. 'Yan uwa da abokan arziki sai turarowa suke zuwa gidan mama. Ga Zara ta yi wayo abinta, tubarkalla da ita, domin babu ƙarya duk yaran mama kyawawa ne, domin mama Fulanin asali ce. Hajiya Fulani mahaifiyarsu 'yar Gombe ce, a nan Hakimi ya auro ta domin tsananin kyawunta, shi ya sa duk yaranta masha Allah ga kyau ga haske. Shirye-shiryen bikin Anti Sadiya ake ba kama hannun yaro, kuɗaɗe ake ta zubawa, domin Momi ta ce bayan an yi biki a Katsina gidan mahaifinsu, to ita ma za ta yi bikinta a garin Abuja domin 'yan uwanta da ƙawayenta. Bayan ta sami babansu Anti Aisha da maganar, sai ya ce sai dai idan ana saura sati ɗaya da bikin ta zo ta ɗauki amarya su yi sha'aninsu, ana saura kwana 3 ta dawo da Anti Sadiya domin a ɗora biki a Katsina, domin idan har aka ɗaura aure babu inda amarya za ta. Momi ta ce wannan ba matsala ba ne, ta yi mai godiya. Kamar yadda ya faɗa haka aka yi biki, saura sati amarya da ƙawayenta suka tafi Abuja gidan Momi. Mama ita ma ana saura kwana 5 ta haɗa tawagarta suka yi Abuja. Don haka duk gidan Momi a cike yake danƙan da mutane, hatta 'yan uwan Daɗi ba a bar su a baya ba. Momi ta saka an kawo masu masu gyaran jiki daga Maiduguri. Idan ka ga amarya sai ka sake kallonta, domin ko fita tsakar gida ba ta yi, gyara kawai take sha. Ɓangaren su mama kuwa sai shirye-shirye ake yi, domin masu girki aka ɗauko, haka ɓangaren masu yin waina daga Bauchi aka ɗauko su. Shagalin biki sai kankama yake. Yaran ranar Juma'a ne za su yi Mother's Day. Don haka gidan babu masaka tsinke. Hajiya Zulaihat ƙawar Momi ita ma ta nuna bajinta, domin tun biki na saura kwana 3 ta zo. Shi ya sa komai na ɓangaren ƙawayen Momi ana a hannunta ma yake. Ranar Mother's Day idan ka ga hall ɗin cike da jama'a, yaran mama kaf ɗinsu Momi ce ta yi musu anko, Baffa shi da Zayyad da 'yan biyu duk iri ɗaya. Idan ka ga yadda suke gaisawa a wajen.
Gwanin sha'awa suna gaisa da mutane, har ta yi wa mama kayan kece raini domin ta ce ai mama ce uwar amaryar. Ƙawayenta kuwa sun mata kara domin gaskiya an nuna wa amarya gata. Su Mimi an shiga fayil sai cashewa suke, wato ta shiga fili kenan suke ana ta cashewa ana yi musu liƙi. A haka aka sha hotuna. Washe gari ana gobe amarya za su koma Katsina, ga kaya cike da gidan Momi. A nan mama ke cewa ya kamata Momi ta shirya domin su je Katsina su yi wa dangin uwanta kara. A nan Momi ta ce babu inda za ta, yo ta wane biki za ta bayan wanda ta yi a nan? Don haka babu inda za ta, wanda ta yi a nan ma ya isa, Allah ya ba da lada. Mama ta ce abin da ya sa nake son mu je, kin ga mutane da yawa za su zo ɗaurin aure daga Bauchi, kuma mai girma hakimi da tawagar shi za su zo. To wa kike so ya kula mana da su idan ba ma nan? Momi ta ce kuma fa gaskiya ne maganar ki, domin baba zai zo ɗaurin aure. To in ko haka ne ya zama dole in je. Mama ta ji daɗin yadda Momi ta ce za ta je. Don haka sai suka ci gaba da shiri. Anti Sadiya da Anti Aisha sun ji daɗi don jin Momi za su je. Ranar Lahadi suka kama hanyar Katsina gaba ɗayansu tare da kaya masu yawan gaske wanda dangin uwa suka yi. Sun isa lafiya aka ci gaba da biki. Ranar ɗaurin aure gidan ya cika maƙil da jama'a domin 'yan Bauchi sun yi kara har da hakimi aka zo. Da haka taro ya watse. An kai amarya gidanta da ke GRA Katsina. Bayan bikin Anti Sadiya da wata 3, tafiya ta kama babansu Anti Aisha zuwa Turai. Don haka sai Anti Aisha ta tattaro kayanta ta dawo wajen Momi, duk da matar uban bata so ba domin tana son Anti Aisha. Amma sai Anti Aisha ta ce ki yi haƙuri anti, karatuna nake so in ci gaba a gaban Momi shi ya sa, amma da zarar baba ya dawo ni ma zan dawo. Da haka Anti Aisha ta ci gaba da karatu a wajen Momi wanda Alhaji Mudassir ya yi mata ya maida ta tsadaddar makaranta. Dama kuma Anti Aisha akwai ƙoƙari. Wannan kenan. Wata ranar Asabar duk suna zaune a dining table suna breakfast. Mimi da Hussein sai surutu suke. Anti Aisha ta ce ya isa, ya isa haka, idan ana cin abinci ba a yin surutu. Hassan ya yi dariya ƙasa-ƙasa domin shi dama bai saka musu baki ba, sai jin sallama suka yi. Waigawa suka yi a tare domin ganin wa ke sallama. Ummi ce ta shigo. Ta sami gefe ta durƙushe sai gunjin kuka take. Anti Aisha za ta yi magana Momi ta ɗaga mata hannu alamun ta yi shiru. Cikin kuka Ummi ta gaishe da Momi. Amsawa Momi ta yi kafin ta ce lafiya kuwa kin shigo kina kuka, ko Suwaiban ce babu lafiya? Cikin gunjin kuka Ummi ta ce Momi, don Allah don Annabi ki taimaka ki ba wa Daddy haƙuri, don girman Allah ku karɓe ni in dawo gidan nan da zama domin ba na jin daɗin zama a wajen Anti Suwaiba. Wallahi duk haushin abin da ummanmu ta yi wa Daddy take wucewa a kaina. Ta ƙara fashewa da kuka mai tsuma zuciya. Momi kuwa sai duk ta ji tausayinta domin gaba ɗaya Ummi ta rame ta yi baƙi kamar ba cikin AC take kwana ba. Don haka sai ta ce ya isa haka, daina kukan, za ki dawo gidan nan da zama domin ke ma ai gidanku ne. Sannan zan yi wa dadinku magana, kin ji ko? Cikin farin ciki Ummi ta durƙushe tana yi wa Momi godiya. Momi ta ce kin yi breakfast ne? Ummi ta ce a'a Momi. Momi ta ƙwalla ta kalle Anti Aisha ta ce Aisha, haɗa mata breakfast. Anti Aisha ta haɗa mata sannan ta turo mata gabanta. Kallon su Zayyad ta yi ta ce ku tashi mu shiga ciki. Ta yi haka ne don saboda Ummi ta samu ta sake. Ai kuwa babu musu. Duk suka tashi suka yi ciki. Dama Momi tuni ta yi ciki abinta. Ummi kuwa haka ta bi su da kallo cike da sha'awa. Take hawaye suka wanke mata fuska. Ta ce duk ummanmu ce ta ja mana saboda son zuciya. Da tuni mu ma yanzu muna gabanta. 'Yan aiki suna mana bauta amma yanzu kalli yadda muka ƙare. A haka ta je ta ja abinci sai loma take, rabonta da ta ci abinci cikin kwanciyar hankali har ta manta. Tana nan zaune har Salama ta fito domin haɗa kayan wanke-wanke.
Ganin Ummi a zaune sai raba ido take yasa ta ce mata, Hajiya ta ce ki shiga ciki ki yi wanka. To masu sauraron mu, za mu dakata a nan insha Allahu, kuma nan gaba za mu ɗora. Wacce ta rubuta littafin ita ce Jidda Muhammad, wato Bebin Bebi. Wannan littafi mai suna Alaƙa muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu ka fara sauraron wannan labari, to a danna mana ƙararrawa, duk lokacin da sabon shiri ya zo zai zo gare ku. Fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.